إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shirin gyaran zuciya, wanda wannan shine shirinmu na 11 a jeren giyan shirin idan mun ɗauko daga farko. Kamar yadda a har kullum kuka sani, wannan shiri namu yana mai da hankali akan gyaran zukata domin ganin alaƙansu da Allahu subhanahu wa ta'ala ya zanto alaƙa ce mai kyau, alaƙa ce mai tsarki, domin da ita ne Allah subhanahu ta'ala yake auna mu kuma yake mana sakamako bayan ayyukanmu. Don haka nan, kamar yadda shirin namu yake gudana, mun shiga ɓangare na biyu daga cikin ɓangarori guda uku da muka yi bayanin cewa za mu yi magana a kansu. Wato ɓangare na farko, alamomin raunin imani. Mun kammala su, mun ka alamomi guda 22 wanda muke roƙo Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon waraka daga waɗannan cututtuka. Sannan mun shiga ɓangare na biyu, shine wato a dalilai da suke haifar ma mutum musulmi da raunin imani. Kafin insha Allahu ta'ala a ƙarshen shirin in mun je za ku ji hanyoyin da za mu bi wurin magance waɗannan wato asalin cututtuka. Mun kawo ta farko, mun yi magana a kai, shine a wato asalin abin da muka tattauna a wancan shiri. Kuma mun kawo na biyu a cikin wancan shiri wanda shine muka karkare, wato daga cikin dalilan da ke haifar ma mutum da raunin imani akwai nisantan abun koyi na gari tun daga malamai ko mutanen kirki, wanda mun faɗa har mun yi misali da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka nuna duk lokacin da suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ji imaninsu yakan ƙaru, kuma son su ga Allah da ayyuka na ƙwarai yakan ƙaru matuƙar gaske. Har muka kawo hadithin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke faɗan cewa lokacin da suka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabari, sai suka ji su kansu al'amuran rayuwa ya canza musu, tun daga zukatansu sun ji alama ba irin alamar da suka saba ji na abin da ya shafi wannan imani nasu na haɓakansa sosai kaman kafin mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan ma fa wai sahabbai kenan, ina ga mu kuma waɗanda ba mu kai su daraja da kima ba. Don haka nan idan muka duba ko a yanayinmu, musamman a ƙasar Hausa, za ka tadda cewa ba ma malamai kaɗai ba, hatta irin iyaye da muke da su a jiya, irin nagartansu ya haifar da samun nagartattun mutane wanda har gobe gashi yau dai ilimi ya yi faɗi a cikin al'umma, ilimi ya yaɗu fiye da duk yadda ake tsammani, amma har yanzu nagartan ba ta kai irin nagartan iyayenmu da suka shuɗe a baya ba. Ko menene dalili? Dalilan suna da yawa. Akwai wanda yake sarari, shine yanda suke da tsarkin zuciya, suke da kuma tsayuwa akan gaskiya, suke da amana, wanda duk abin da ya haifar musu da wannan shine tsoron Allah da suke da shi da kuma gyaruwan zukatansu. A zamanin da ya wuce ne a baya zaka ga kana cin abinci za a ce ci da hannun dama, a ce ka ci gabanka. Kuma inda za ka tambayi iyayenmu a wancan lokaci, kila ba lallai ne sun san hadisin Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ba, amma saboda irin tarbiyya da nagartar da suke da shi, sai ka ga hatta auratayyansu ba ɗaya yake da irin auratayyanmu na yanzu ba. Za ka ga mace an aurar da ita tana da shekara 12, wata 13, wanda ta daɗe shine mai 16 ko 18 a gidan iyayenta. Sai ta shekarar 30, 40 da wani abu a ɗakin mijinta, igiyan aurenta ɗaya bai taɓa motsi ba, saboda irin nagartan da iyayen suke da shi a jiya da kuma irin tarbiyyan da 'ya'yan su ma suke da shi a wancan lokaci. Wanda a yanzu irin zamanin mu hana ƙarya, inda alƙali zai zauna a kotu da sunan zai shari'a, in ka tambayi alƙalai ko ka je ganin ma idanka, in Allah ya yarda mafi yawan shari'o'in da ake zaka ga akan aure ne, lalacewansu da mace-macensu, wanda da a ce ana sanar da yawan mace-macen aure kamar yadda ake sanar da ɗaurin aure, to da kila sai mutum har ya ji ma babu wani abu na sha'awa In baicin halitta da Allah ya sa mutum na sha'awan sanyin auren a ransa, da kila sai ya tsorata game da sha'anin yin auren. To duk me ya janyo wannan shine kyawun zuciya irin wanda su magabatanmu suke da ita da kuma nagartansu. Shi yasa a yau sai ka ga rayuwarmu mu kamar ga mu dai da tarin ilimi, alhamdulillah, ilimi ya shiga ko ina. Mutum da ƙananan shekaru za gan shi da tarin ilimi mai yawa irin wanda iyayenmu a jiya ba su samu ba. Amma kai ka ce irin abun nan ne da Allah ke cewa kamathal himari yahmilu asfara, kamar jaki ne yana ɗauke da littattafai. Wato su sun tafi da aikin, mu sun bar mu da tarin takaddu wanda babu nagarta a tare da su, face waɗanda Allah ya rubuta 'yan kaɗan daga cikinmu, ragowan irin waɗannan mutane na jiya. Don haka dai dukkanin alkhairi ana samo shi a wurin mutum ne na gari, musamman wanda ya san Allah kuma yake aiki da abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da shi, da kuma iyaye na gari. Akwai mutanen da su ba malamai bane, amma Allah ya sanya nagarta a cikin rayuwansu. Irin waɗannan mutane akwai buƙatan ka zauna da su kana son zukatanka su rayu, kamar yadda akwai mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin mutane akwai wasu mutane su mabuɗai ne na alkhairi, duk inda suke alkhairi yana wurin saboda halayensu da maganganunsu da aikace-aikacensu. Sannan ya ce akwai mutane kuma su wasu mutanen mabuɗai ne na sharri, saboda duk inda suke sharri ne a wurin, kuma shi suke ƙoƙarin aiki da shi. To saboda haka nan dai daga cikin dalilai, tunda ba mu zo kan magani ba, daga cikin dalilan da ke haifar da raunin imani akwai nisantan mutanen kirki da nisantan zama da su, domin ɗan adam yana da rauni, dole sai ya zauna da wanda ya fi shi ya yi koyi da shi, kamar yadda kowane ɗan adam wani ɗan adam ɗan uwansa yake masa tasiri a rayuwa. Yan uwa musulmi, mun kawo dalili na uku da ke haifar da raunin imani a wancan zaman namu, wanda a kansa ne lokaci ya tuƙe mana, shine mutum ya nisa da neman ilimin addini. Nisanci da neman ilimin addini yana da hatsari matuƙar gaske a cikin rayuwar musulmi. Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da zai nuna waɗanda suka fi kowa tsananin kafirci da munafurci, sai ya siffanta da mutanen ƙauye waɗanda ilimi ya nesa da su. Ba ana nufin ƙauyancinsu yana da alaƙa ne da inda suke zama ba. A sanin masu hankali da ya kamata, ba wurin da babu ruwan famfo, babu wutar lantarki, babu tituna nan ake ce ma ƙauye ba. A'a, a shari'ar musulunci wurin da ake ce ma ƙauye shine wurin da babu karatun addini a wurin, ko da kuwa akwai dukkan kayan more rayuwa. Domin annabawa da manzanni da Allah ta'ala ya aiko, ya ce bai aiko su ba face sun kasance 'yan birni ne su, ya ce min ahlil qura, 'yan birni ne tantagarya. Kar ka manta kuma a lokacin da Allah ya aiko su ɗinnan, raƙumi suke hawa, babu motoci, sannan inda suke rayuwa babu wani kayan alatu na masarufi na jin daɗin rayuwa. Amma tare da haka Allah ya kira su 'yan birni. Kenan menene birnanci a wurin Allah? Shine karatun addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ke son sa da alkhairi, to Allah yakan fahimtar da shi addini. Ashe kana so ka zama tantagayyen dan birni ya dan uwa musulmi, sai ka yi karatun addini. Sannan yana daga cikin falala da daraja yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ƙirazan waɗanda suke ma'abota addini, ya zamto a nan yake ajiye littafinsa, a nan ake kiyaye masa shi. Da kansa yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Lallai shi Alkur'ani ayoyi ne mabayyani waɗanda Allah ya bayar da shi a zukatan waɗanda ya ba su ilimi. Sannan duk wanda yake da ilimi na addini, Allah ta'ala ya masa alkawarin yana da daraja da ɗaukaka ta musamman a duniya da lahira, dan ya ce wallazina utul ilma darajatin. Lallai waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da daraja. Zaka ga wannan a cikin rayuwa ƙwarai da gaske. Na taɓa ganin wani abu da ya zamto mun darasi a rayuwata, ya zamto mun abun lura wanda nake da sha'awan a isar da shi zuwa gare ku yan uwana musulmai, don kuma na tabbatar zai sa ku tunani ta hanyar da ya dace. Na taɓa haɗuwa da wani mutumi, wani bawan Allah, yana ƙoƙarin neman halaliyar shi. Allah ya ƙara masa buɗi kuma ya ƙara masa buɗi a cikin abin da yake nema. Aiki yake yi na hannu, aiki na gajiyawa wanda ba sai mun ambaci aikin ba, amma dai aiki yake na wahala na hannu wanda bai samu ya yi karatu ba, har ya zamto shekarun gajiya sun riske shi, gashinsa gaba ɗaya ya yi fari. Sai muka je da wani bawan Allah wanda yake ma aiki, ya biya shi asalin ai haƙƙinsa wanda ya masa aiki da shekaru ga sunan a gajiye, har shi wannan bawan Allah saboda tausayi ya ƙara masa wani abu fiye da asalin haƙƙinsa wanda ya masa aiki ɗin. Wannan shine ɓangare na farko na mutumin da muka gani, dattijo da shekaru da furfura, bawan Allah yana neman halaliyansa amma bai samu ya yi karatu ba a rayuwarsa. Bayan barin mu wurin shi, sai zamana akwai wani ofis kuma da shi wanda ake ma aikin zai kai wata takarda a sanya mishi hannu saboda samun daman ƙarishe wasu ayyuka da yake yi. Shiganmu wurin ke da wuya, sai muka tar da wanda zai sa masa hannu tsufansa da shekarunsa kamar na wancan mutumi wanda yanzu na aka biya shi ɗan abin abincin da ba zai wuce masa kwana 2 ba. Shi kuma wannan yana zaune kan kujera mai juyawa cikin hutu, shi ma gashi tsoho da shekaru irin wancan, amma shi sai dai ya latsa ƙararrawa a danno da gudu a buɗe ƙofa kawo mai takarda ya sa hannu a maida da ita, ko a tambaye shi mai buƙatansa. Muna fita sai nake cewa to kaga bambancin ilimi da kishiyansa. Wancan da ya tsaya yayi karatu, yanzu a lokacin tsufansa sai gashi iliminsa yana masa hidima. Wancan da Allah bai bashi daman yi ba, shi kuma ba a samu hakan ba, duk da cewa dukkaninsu suna da alkhairi, tunda shi ma wancan halaliyansa yake nema, kuma muna roƙon Allah ɗauki sarki ya ƙara masa buɗi ya fiye da ma abin da yake nema ɗin. To amma menene darasin da muke so mu ɗauka a ciki shine idan mutum ya tsaya yayi karatu yakan huta, yakan samu kariya. Duk mutumin da Allah ya bashi wani abu wanda ba ilimi ba, zaka tarar shi yake ma wannan abin hidima, shi yake ma wannan abin wahala, shi ke ƙoƙarin tsara wannan abin na kar ya gudu. Misali kamar dukiya ko mulki ko shugabanci. Duk wanda Allah ya bashi mulki baya so a wayi gari wannan mulki yana hannun wani shi. Duk wanda Allah ya bashi dukiya kullum shi ke tsaranta, yana ƙoƙarin haɓaka ta da ganin cewa kar ta ƙare, kar ta samu taskaro. Amma mutumin da Allah ya bashi ilimi, kullum lokacin da yake bayar da ilimi, a lokacin ilimin ke ƙara bunƙasa, yana ƙaruwa, yana wanzuwa, sannan kuma a lokacin ilimin yake ƙara asalin yawa. Sannan ilimi shi bai da wahalan ɗauka. Dukiya dole ka kai banki, ka nemi masu tsaro, a ɗauko bindigogi saboda tsara rayuwarka da kaza da sauransu, ai ta shan wahala. Wanda shi ilimi yana cikin ƙwaƙwalwa, yana kwance a ƙirji, wanda duk sanda mutum ya so yana juyawa da shi, gashi da tarin yawa amma kuma yana juyawa da shi cikin sauƙi. Wannan daraja ne da falala ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ta'ala ce waɗanda suke da ilimi suna da daraja. Ina ƙara faɗin wannan saboda bi kishin karatun addinin mu, saboda karatun addini shine mafi alkhairin dukkan wani abu da Allah maɗaukin sarki zai ba mutum, kuma nisantan karatun addini tabbas yana haifar da raunin imani, kuma sanadi ne mai ƙarfi da yake sanya mutum ya samu asalin rauni a cikin rayuwarsa. Allah maɗaukin sarki ya mana albarka ya kuma sa mu dace da wannan gaba ɗin. Sannan daga ciki in dai mun kalla irin wannan nisanta da ake asalin wato magana a kansu, za ka tadda cewa in mun ɗauki wato gaba ta huɗu kenan daga cikin dalilan da suke haifar ma mutum da raunin imani a ta fuskan dalili, akwai mutum musulmi ya samu kanshi a wani wuri wanda ake saɓan Allah. Zama a wurin da ake saɓan Allah yana da matsala ƙwarai da gaske a rayuwar mutum. Daga ciki idan musiba ta tashi zuwa ta faɗa ma waɗanda suke zunubai, ko da kai baka yin zunubin, ko da kai baka zunubin, matuƙar kana zama inda ake yi, Allah ɗauki sarki bai alkawarin cewa kai zai kare ka ba, sai dai zai halaka mutane gaba ɗaya, sai ya tashi kowa akan ninyansa, kamar yadda hadisin na Aisha ya tabbatar da haka. Sannan a cikin Alkur'ani cikin Suratu Tauba, Allah subhanahu ta'ala yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina wanda idan ta tashi sauka ba za ta tsaya akan wanda suka yi zalunci kaɗai ba daga cikinku, za ta haɗa hadda waɗanda ba su yi zaluncin ba. Kenan zama a cikin mutanen da suke saɓan Allah yana kashe zuciya, domin babban matsalar shine tun mutum yana jin a asalin damuwa don an saba ma Allah, to idan fa baya nisantan irin wuraren da ake saban Allah ɗin, za a zo a wayi gari bai ganin laifin masu saban Allah, ko kuma shi ma ya koma yana saba ma Allah cikin sauƙi ba tare da asalin ya sani ba. Mutumin da ya zauna cikin mutanen da wannan yana shan sigari, wannan yana karta, ana buga karta da shi, wancan yana karanta mujalla ta batsa da tsaraici da koyar da fitsara da rashin kunya, Ba zai taɓa zama ɗaya da mutumin da yake zama islamiyya ko a masallaci da ake karanta Alkur'ani ana ambatan Allah ba. Akwai wani babban malami a ƙasar Saudiya, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, wanda na saurari ɗaya daga cikin karatuttukansa, na ji yana faɗan cewa akwai wata mata a ƙasar Saudiya wadda take 'yar kasuwa ce. Matan ina kasuwanci, tana da yaro, yaronta ya faro karatun Alkur'ani, ya kai kusan izifi 40 a cikin hadda. Shi wannan malami da yake wannan magana, abokinsa likita ne wanda yake aiki a asibiti. Shine wata rana wannan abokin nashi ya kira shi, ya ce ga wani yaro an kawo shi asibiti, yana so ya zo ya ga yanayin wannan yaron. Lokacin da ya taso ya zo, ita mahaifiyar da ta kawo yaron asibiti bai da lafiya, aka ce ta dakata, ta ce tana da lalurori na kasuwa ko menene dai a yi ma yaron, ita za ta je ta dawo. Likitan yana cikin duba yaron, abin mamaki, ya ce sai ya ga wannan yaron kaman alamar ransa yana so zai fita, ma'ana ciwo ya yi masa tsanani. Shine sai ya ɗauki waya sai ya kira wannan babban malami abokin shi, yake cewa da shi ya zo ya ga wani abun ban mamaki. Ko da malamin ya zo sai ga me ke faruwa, ya ce wannan yaron bai da lafiya, kuma alamu na nuna gaskiya rashin lafiyan shi ya tsananin da ba lallai ya tashi ba. To a menene abin ban mamakin da yasa ya kira abokin shine yaron Balarabe ne kuma farin fata. Idan ya ce ma yaron nan, "Ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah," sai yaron ne ce, "Aina sadiqati? Where is my girlfriend? Ina budurwata take?" Ya ce, "Ka ce la ilaha illallah," sai ce, "Ina budurwata?" Yana magagin mutuwa. Idan an laƙana mai kalmar shahada, sai ya zo sai ce ina budurwan shi. Malamin da wannan likita suka ce da suka ga alaman yaron ba zai iya amsa kalmar shahada ba, saboda dai su samu masa rahama kafin ransa ta fita, shine suka fara karanta masa Alkur'ani, ma'ana shi likitan kenan. In ya karanta ma yaron Alkur'ani, ya ce wallahi fuskan yaron nan, afuwan ban so in gwada da fuskata, amma dai shatin fuskan wannan yaron gaba ɗaya sai koma baki kirin. Ga jikinsa fari irin na Larabawa, amma fuskarsa sai koma baki kirin a lokacin da ake karanta Alkur'ani. Idan suka daina karanta Alkur'ani, ya ce sai fuskarsa ta dawo fara tas kamar yadda take a baya. Lokacin da suka ga haka, sai shi likita ya ɗauki waya ya kira ita matan, ya ce ta dawo asibiti. Ta ce wai ko menene a yi, tana zuwa. Buɗan bakinsa saboda ta zo da wuri, sai ce da ita, "To ga ɗanki nan zai mutu." Nan take ta sauri aka kawo ta a mota, ta shigo. Suna zuwa, su sun riga sun fito sun baro yaron inda yake kwance, suna so ta ga wannan abin da in sun karanta ma yaron Ƙur'ani abin da ke faruwa. Sai suka ce da ita, "Shiga ki je ki karanta ma yaron nan Alƙur'ani." Ta tsaya ta shiru. Likita ya ce, "Ki shiga ki je ki karanta masa Alƙur'ani." Ta shiru. Sai malam ya ce, "Ki je mana ki karanta masa." Sai ta ce, "Ai ban iya karatun Qur'ani ba." La haula wala quwwata illa billah. To kaga anan ina masu koyi da mutane saboda Turawa ne ko saboda Larabawa ne, wannan ba uzuri bane. Bambance abin da ke bambance mutane tsoron Allah ne da ilimi, ko da ko bakin fata ne ba Balarabe ba ko Bature, kamar yadda yake a irin ƙasashen mu ake ganin kamar wani fifiko da suke da shi. Allah subhanahu wataala na cewa mafi inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci a wurin Allah a cikin ku shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah. A taƙaice wannan mata sai malami ke ce mata, "Da me kuke sallah a gidanku in baki iya karanta Qur'ani ba?" Ta shiru. A ƙarshe dai suka ce ta biyo su. Suka shiga wurin da ita, suna karanta mai Qur'ani, fuskar sa yayi baki, jikinsa gashi fari. Suka ce, "Ka ce la ilaha illallah." Ce, "Ina budurwata?" A nan take yaron nan Allah ya masa cikawa, ya mutu a irin wannan hali, kuma fuskarsa tana mai baki alhalin sauran jikinsa fari a inda yake Balarabe. Shine likita ya juyo ya kalle ta ya ce, "Mai labarin yaron nan?" Ta ce, "Wallahi ɗana ne, ya haddace izifi 40 na cikin Alkur'ani, amma ni ina sha'awar ya zamto injiniya ne. Ni na hana shi wannan haddan, na hana shi zama a masallaci, sai kuma abin daga baya zo ya fi ƙarfi na, ya wuce yadda nake so, saboda ya zo ya daina sallah daga baya, ya daina haddan kuma ma ya daina sallah." To shi ne dai har abin da ya kawo zuwa ga abin da kuke gani ya zo ya faru. Shi ne ce da ita, "To kin ci amanan da Allah ya baki, saura ki jira abin da ke ma Allah zai yi da ki." To me ya janyo wannan? Nisanta zama a wurin da yake saban Allah.
Duk wanda tan da zai zauna wurin da ake saban Allah, inda ake zage-zage, mutane wannan na zagi, wancan na faɗin bakar magana, wannan yana batsa, wallahi babu shakka sai zuciyar mutum ta lalace, ta wuce inda duk mutum yake tsammani. Don haka nan dai idan kana so zuciyarka ta kuɓuta daga irin waɗannan musibu da irin waɗannan dalilai da za su lalata maka imani, to dole ne ka nisanci wuraren da ake saban Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da mu akan saban Allah, bai ce da mu kar ku yi kaɗai ba, sai da ya ce in dai abu alfasha ne, musamman na zinace-zinace da sauransu, yake cewa kar ma ku kusance su. Me yasa Allah ya ce kar mu kusance su? Na farko, shi ya halicce mu, shi ya san me ke zukatan mu, ya san raunin mu, kuma ya san cewa tabbas in dai za mu matsa to za a samu matsala. Sai yake cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana a cikin alfashan nan ko wanda ya ɓoyu, kada ku kuskura ku kusance shi, domin kusantan alfasha zai lalata muku zuciya, zai haifar muku da ku zamto cewa kuna saban Allah ba tare da kun ɗauki saban Allah a bakin komai ba. A shirin ruwanmu da suka shuɗe a baya, za ku iya tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna mana cewa duk mutumin da yake halarce, yake zaune a wani wuri inda ake saban Allah, ya zamto bai ba wannan abin goyon baya ba, bai yarda da abin da ake na saban Allah ɗin nan ba, to ba za a rubuta mai zunubi ba, matsayinsa kamar wanda baya wurin, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kuma ka san kaɗan ne daga cikin mutane ke cin irin wannan jarabawa ɗin. Mun sha zuwa gidan yari mu tattauna da wasu daga cikin mazauna wannan gidan yari ɗin. Akwai wanda na sani wanda zai gaya maka wuƙa ya ɗauka ya kashe wani, wani haushi aka bashi, wani bakar magana aka gaya mai, wani kuma abokin shi ya je ya kashe, ɗan makarantansu ajinsu ɗaya, ya je ya tsallaka gidansu abokin. Ni da shi muke wannan magana. Ya tsallaka gidansu abokin ya sata, da zai fita sai abokinsu ɗan ajinsu ya gan shi, ya ce wane kai ne kake mana sata? Sai ya ɗauki wuƙa ya kashe wannan yaron har lahira. Na ga wannan a gidan yari, wadda an ɗauko lauya da yake ƙoƙarin ya tsare ya kare wannan yaron da ya kisan, a nuna bai da lafiya, a nuna ba wuƙa ba ne, a nuna wane ne, kuma shi yaron da kanshi yana faɗan wuƙa ne, amma ana cewa an je kotu ka ce kaza ne, in an ce kaza ka ce kaza ne. To kaga irin wannan zama da mutane waɗanda suke ba nagari ba, shi zai lalata mutum zuciya, shi zai sa ka koma yin saɓon Allah ba kama san kana ɗaukan saɓon Allah a bakin komai ba. Kuma kamar yadda kuka sani yan uwa musulmi, idan za ka yi zunubi kar ka kalli me abin da za ka yi, sata ne, menene, a'a, babban abin da za ka kalla shine asalin wato waye za ka saɓa ma. Wanda za ka saɓa ma ɗin nan shine abin da ya kamata ka kalla, domin girmansa ya isa ya sa ka kalli wani abin da kila ya taimake ka ka ki saba ma Allah. Duk da za mu zo kan ɓangaren magunguna akan wannan, amma dai daga cikin dalilai zama a wurin da ake saban Allah. Babu wani mutum da zai ce wai wuri ko mutane ba sa masa tasiri a rayuwarsa, babu wannan mutumin. Duk wanda ka gani a rayuwa yana da inda yake da ƙarfi, yana da inda yake da rauni, ko da ko mutane sun bambanta a irin rauninsu na wurare da sauransu. Wani raunin shi a mace ne, za ka ba shi dukiya ba zai ce maka dukiya ba, za ku rabu lafiya ba wani matsala. Amma maganan mace in ta shiga tsakani kuma za ka ga ana abin da ba shi kenan ba. Wani kuma shi bai da matsala game da maganan mata, duk abin da za a yi da su da babu ko oho, Allah ya riga ya masa kariya da wannan. Amma fa taro ko sisi, taro ko sisi na bi ta kusa da shi, to an samu matsala daga asalin abin da shi ne kuma ya kamata a ce an same shi yadda ya kamata. So da haka nan yan uwa musulmi, duk abin da za ka yi in dai baka so ka harbu da cutar raunin imani, kar ka zauna a wurin da ake saban Allahu subhanahu wa ta'ala, saboda idan aka samu haka zuciya za ta lalace irin lalace wadda ba shi ake so musulmi ya kasance ba. Wannan shine ƙarshen shirinmu na 11. Ku biyo mu zuwa shiri na 12 domin jin wani dalilin daga cikin dalilan da suke haifar da raunin imani. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.